A tambaya yake yi, mutum ne ya yi mafarki da kakarsa, ya yi mafarki da kakarsa wadda ta riga kakar ta rasu, har ya je randarta ya ɗebo ruwa ya alwala. A mafarkin wacce ta zama ta rasu, inda har ka ganta, in ka ganta a cikin wani hali mai kyau, to Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah yana sanar da kai a cewa tana cikin hali mai daɗi irin wadda ake fata ta zama. A in kuma har ka ga ta ma magana ko kun yi wani magana ko ta zo kun yi wani magana da ita, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta ikon ta ziyarce ka ne. A don haka ta ziyarce ka ne yana nuna kai da ita akwai shakuwa mai ƙarfi, domin ba kowa ne ake ba wa mamaci damar ya ziyarce shi ba. In ka ga mamaci ya ziyarce ka, to ya zaɓe ka ne, yana son ka, a tsakaninka da shi akwai alheri, akwai soyayya mai ƙarfi. Don haka mamaci ya ziyarce ka ma wani alheri ne da Allah yake nuna maka tsakaninka da shi lafiya ƙalau. Wannan shine, wallahu a'lam. Don haka ruwan da kai alula kuma da shi a randarta, ba yana nufin komai ba ne illa yana nuna dai wani alheri da yake cikin lamarinta, ana iya amfanuwa da sha'anin rayuwarta. Wannan shine, wallahu a'lam.